Saƙo zuwa ga masoyina. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, farin cikina, muradina, cikar burina, mafarkina. Haƙiƙa na yi kewarka sosai. Bana da burin da ya wuce ganinka a halin yanzu. Ina mai farin cikin sanar da kai cewar kai kaɗai ne a birnin zuciyata wanda za ka zamo uba ga 'ya'yana. Fatan alkhairi.
Ina gaya ma bebin nan na kaf duniya ba wacce nake so kamar ta. A kanta kai zan iya rabuwa da kowa, zan iya ɓata da kowa, amma banda mahaifiyata ko babana.
Ni na sani, ni shaida ne.
Kai, akan yarinyar zan iya zuwa tirela ta buge ni. Dan mun alƙawarin Mun yi alƙawari da ita.
Amma sai ka faɗa ba.
Ko da ta yi aure ko kuma ta mutu, ba zan yi aure ba, zan jira ne mu haɗa aljanna.
Wannan haka yake.
Ustaz.
Ni ai shaida ne.
Ina jin ka.
Ka ce za ka wannan ɗinka. Ka daina irin haka bana. Auren ta za ka yi ne? Ya kake haka ne?
Kai ustaz, ya
Ana soyayya dan ai aure ne. Ba zan iya bauna na ce ma bare.
Ai ni ba ya kan ni da muke zuwa.
Kowa da abin da Allah ya jarabce shi. Kaga wancan shi mining yake, shi kuma wannan ustaz ne. Ina gaya ma yanzu yarinyar nan in kana zuwa ɗaki na hotunan ta zaka iya gani yanda ka san wata jarumar fina-finai. Kai yanzu kan wayata yanzu duba, ita ce ma akan hotonta ne akai.
Ai ni na sani.
Dan Allah ka ƙyale ni, kai ustaz ne, ka je kai ustazancin ka kawai.
Ce wani ustaz, kai yanzu da kake maganar hotunan ta da waye da waye ɗinta, me za ka wannan ɗinta? Auren ta za ka yi?
Aurenta?
Eh.
Zan aure ta mana.
Eh?
Ah.
Gaskiya son matan ka yayi yawa.
San mata, to maza kake so da so?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa ne? Nabila.
Nabila, yaushe kika zo nan?
Sai ke faruwa ne haka?
To, ya jikin? To, Allah ya ƙara sauƙi. Ne da ko wani matsala na Allah ina ofis a kira ni ko zan zo.
Sannu.
Me ya kawo ka gurin nan?
Maryam, me ya kawo ni? Haba Nabila, bije ɗinki ne fa.
Ka tafi, ba na son ganin ka. Mayaudari da maci amana. Da na yarda da kai na baka zuciya. Ka rasa da me za ka saka mu. Ka cutar da rayuwata. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Nabila, abin da yake tunani ba shi ba ne. Kin manta maganganun da nake gaya miki, na gaya miki ke kaɗai nake rayuwa da ita. Kuma da ke kaɗai zan aura. Da ke kaɗai zan yi rayuwa ta har na gama. Nabila, ko da kin mutu wallahi ba zan aure ba. Sai na jira ki mun haɗa aljanna mun yi aure. Nabila, abin da yake tunani dan Allah gaya mata, haba.
Kan Allah ka tafi.
Nabila, hoton ki ma yana ki kalla wayar ki.
Ko me za ku faɗa min yanzu ba zan taɓa yarda da kai ba.
Ya kamata ki yarda mana. Kin san yadda yake magana akan ki kuwa, ko bacci zai yi sai ya fara ambaton sunan ki kafin ya kwanta. Kuma ki wannan magana. Ko maganan da kika ji ana yi akan ki ne, ba wata bace.
Kuma lokacin da muke kika zo kika samu muna ma wannan magana din, ai baki ji na ambaci suna ba.
Ni dan Allah ki faɗa musu su fita su bar gurin nan, ba na son ganin
Ke ki gaya mata mana gaskiya. A kanta ake, ba wani wata ke ɗin ce fa, ba wata ba.
Dakta! Dakta!
Haƙuri mana. Yanzu idan kika bar abokina yanzu za ki iya sa zuciyar shi za ta iya buguwa.
Zan faɗa rijiya kawai. Zan je in faɗa rijiya ko in je tirela ta tura ni. Wallahi maganar da nake faɗa akan ki da gaske ne. Nabila, likita ka san so kuwa?
Likita, kai Baka san so ba, kawai just kawai.
Masoyiya ta ce. Nabila.
Nabila, ya kamata ki
To za mu yi damba da kai, zan yi hauka da
Nabila.
Nabila.
Ka jawo abokin ka guda. Jawo abokin.
Doctor.
Ai ku jawo bala'i ne yanzu aka ɓata mu da wannan ne, kuje kuje kuje.
Zuciyar shi za ta iya taɓa ba.
Nabila, wallahi zan je trailer ta fice kaina. Zan je bypass, trailer ta fice kaina. Nabila.
Komai zai iya faruwa.
Ya kuri mana, wai haka ne.
Doctor.
Da kuma Da shi za mu Nabila in ya samu ana guda da shi aka da jikin.
Doctor.
Ba wani damuwa ko. Da an yi da goyon matsala ya kira ni na.